Oga.
Eh.
To nan ma za ku bi.
A ogan nan garejin.
Ba gidan giya kuke nema ba?
Kamar ya gidan giya, kaga nan muka zo, nan garejin muka zo.
Sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malam. To ni dai dan wasan barkwanci ne, kuma kamar yadda kowa ya sani wanda ke kallon mu, idan kana bibiyar shafukan mu za ka na ganin shirye-shiryen mu kamar yadda kuka saba gani. Kuma ni a fafan garin Kaduna ne, na yi makaranta a Anguwar Sarki, a firamare Anguwar Sarki, sai kuma na yi secondary Anguwar Sarki. Na fara harkar barkwanci ne shekara 7 da suka wuce baya. To abin da ya jawo hankali na shine ni tun ina yaro nake son harkar, kuma gaskiya abin da ya ja hankali na a taƙaice shine saboda yanayin da nake kallon shirin fina-finan Hausa suna burge ni.
Ha, kanina na kawo gyara, kanina na kawo koyan gyara.
Wane?
Wannan.
Na kwana.
Lafiya lau.
Rana ce yanzu.
To koyan gyara masu hankali masu kare. Bare dan giya.
Wace maka dan giya ne, haka yanayin shi yake, yana sholi kawai yake dan sha.
Haka Allah ya ne.
Haka aka halice ka.
Yawa.
Ba ka shan komai.
A ba haka ba ne ba. Jiya ne na mafarki ina gidan rawa.
Eh.
Da na tashi kawai na ga na dan mommotsa.
To ka shi gurin karaya mana.
Wa me?
Ba tsayuwa.
Kamar ya?
Bai tsayuwa.
Haka yake.
Musamman irin su Adam A Zango, su Ahmad S Nuhu, lokacin gaskiya ina kallo suna burge ni. Sai na ji ni ma ina so in zama ɗaya daga cikin wa'innan mutanen. Ni ma an ga na zama jarumi wata rana, kuma na kasance cikin masu shirin fina-finan Hausa. To alhamdulillah, yau gashi Allah ya kawo lokacin da ni ma na zama ɗaya daga cikin wanda suke shirya fina-finai, ko kuma in ce shirya comedies gaba ki ɗaya dai muna yi gaba ki ɗaya. So alhamdulillah, mun gode ma Allah, babu abin da za mu ce sai dai godiya. Eh, akwai ƙalubale sosai wanda dai ba za su iya kirguwa ba, wanda da yawa idan kai fira da mutane cikin jarumai za ka ji sun gaya ma kusan dai kalubalen duk ɗaya ne. Lokacin da ka fara ko kake yi, wasu suna ma dariya, suna ma kallon ba abu ne mai kyau kake yi, ko kuma kana yin abu cikin rashin tunani da natsuwa da sauransu. So sai lokacin da Allah kai ka ga wani matsayi wanda hankalin su ya dawo jikinsu, za su ga cewa eh, lallai abin da ka kamo kana yi ɗin nan ba shirme ba ne, kuma abu ne mai kyau. So a daidai lokacin nan sai ka yi haƙuri, wanda ake lokacin da ake ma abubuwan nan, idan ka jajirce kai haƙuri, Allah zai baka nasara kuma zaka cimma burinka akan abin da ka sa. Wallahi kawai wata rana ina zaune a shago ne na ji na dan fara yi, kawai sai wani aboki na ce to in jarraba na fara yin comedy ni ita mana. Kawai sai na fara, sai Allah ya karɓa abun. Assalamu alaikum.
Tururuwa muka yi wa 'yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa amma.
Shawarar da zan ba matasa ko masu burin shiga wannan harka ita ce su jajirce. Idan har mutum na so har zuciyarsa, ya jajirce ganin cewa abin da yake so ɗin nan yayi ya tsaya kan shi kuma ya sa abin a gaba ba tare da yana tunanin komai ko kuma za a zage shi ko wani abu ba, har Allah ya sa ya cimma burin shi akan abin da yake ƙoƙarin abin nan.
Malam, barka dai.
Na barka dai. Ya ƙoƙari.
Wannan tsire ne wannan?
A bango ne.
Eh?
Bango ne.
Bango?
Eh.
Wannan ne bango?
Ne mana. Ga fenti a jikin shi kana gani?
Fantin me?
Fenti mana.
Malam, ni kwastoma ne, amma ya kamata ka tare ni.
To ne mo zan goya ka mana.
A ba irin wannan tare ba ne. Ya za a goya ni ka ce dan ɗau.
To ga da kwai na toyawa.
A ina?
Za ka taka wuta.
Wutan me?
Wuta tuya mana.
Malam, yake ga bakan magana ne.
To wannan ga ma faraci za ka yi.
Wace? Wannan kamar tsire ne wannan ai.
Oh. Oh, ina ga tabarma ce.
Eh?
Ina ga tabarma ce.
Tabarma?
Ne mana.
Tabarma ce haka haka?
Eh mana, gashi nan.
Ba in ci in ji ko menene ke?
Ah, to ba kuɗi ba ne. ₦100, 200.
Me?
Shi gandan.
Naman me wannan?
Wannan naman buzu ne.
Eh?
Na buzu ne.
Buzun me?
Buzun kare.
Naman kare kake sayarwa kai?
Oh. Oke. Wasu naman zomo ne.
Ni kaga ma ban san me nake saidawa ba.
Ina mugun son naman zomo wallahi.
Saboda Allah.
Ai
Ha shi ne. To ina ma dukkanin masu kallon mu a wanda kuma suke kasancewa da mu a shafukan mu na YouTube, Instagram, Facebook. Muna godiya a gare ku, mun gode har saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.